Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah, kamar yadda kuka saba ko da yaushe dai, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV. A yau ma kun ji ni da gurmaɗoɗi dai, su ne suke ta tururuwa zuwa cikin wannan gidan TV namu a kwana biyun nan. Kun ga Bahagon Mai Takwasara ya zo, ciyaman na gurmaɗa ya zo, yau kuma ga wato Sanata Tawa. A wace ita ma dai Sanata Tawa tana ɗaya daga cikin gurmaɗa a nan jihar Kano wacce za a ce mata gashi, saboda me? Sanata Tawa ko da daɗi ko ba daɗi dai, Sanata Tawa duk lokacin da suke shan wahala a nan jihar Kano, ita wahalar ta a fili take. Saboda ita ba wacce ta taɓa fasa kwano ta baya ta fita in ba Sanata Tawa ba, akan wato irin wahala da gurmaɗa suka sha a nan jihar Kano. Sanata, barkanki da zuwa.
Barka ka dai Musbahu.
To sanata, ga shi kin shigo cikin wannan gidan TV namu, kuma da yawa mutane za su gan mu da ke a wannan rana. Wato sanata, da farko me za ki fara cewa gurmaɗan ku na ƙasa?
Assalamu alaikum masoyanmu na duk duniya. Ni ce taku Sanata Tawa, kuma bayan gaisuwa da fatan alkhairi, ina gaida manya-manyan jigajigan iyayen gidana Gurmaɗawa.
Na ƙasa gabaki ɗaya.
Irin su babana Profesa Ali Yaya Kashi Ankari, su Ali Sani Birnin Kebbi, su Aliyu Usman Bosho, su babban yaya mai gida ɗakin gari, sannan kuma uwa uba. Ina gaida alƙalin alƙalai zan ce dai ko? To angona na kaina.
To sanata, mu tafi kai tsaye, wato ga wasa yanzu a nan jihar Kano wanda ake yin sa, ake fafatawa tsakanin jihar Kano da jihar Kebbi. Wanda a jiya wannan wasa da aka fara fafatawa, duk dai da jihar Kebbi ta samu nasara da point guda 6 wanda ta tsira da shi. Wanda a yau ne za a ci gaba da wannan wasa, wanda kuma a yau ne wasannin suke ma masu zafi, amma ba mu sani ba. Sanata Tawa tana ganin tana sa rai da cin wannan gasar, ko kuma sanata ta haƙura, ba ta ganin cewa za ta iya kai labarinta a wannan gasa?
Ina.
Amma kuma akwai wani abu guda ɗaya, sakamakon wani abu da yake ɗan faruwa ya ɗan faru a Kano, sanata dai tana farin ciki kamar za ta ce ita a jarumin wanda suke ɗan jin tsoro, wato Alasan, baya cikin wannan gasa, amma ban san me sanata za ta ce ba.
Ni ka ɓata rai.
Kar ki ƙware, na kina neman ƙwarewa ai na san cewa
Ni ka ɓata rai ma, amma kuma tunda magana ne ai ake yi duniya ya gani. To masoya, mu Gurmaɗawa, gidana Gurmaɗa, Alasan bai isa ya ban tsoro ba. Sabida na yi da iyayen gidansa, na yi da kakanninsa, na yi da yayyinsa. To su ban shakkar su ba sai Alasan. Yaushe ya zo? Waye wani Alasan? Waye wani Alasan? Ai ba wannan magana. Ai ba wannan magana. Alasan shi ya san waye Gurmaɗa. Kuma wannan wasan da kake magana Musbahu, wallahi daidai sakan ɗaya ban fargaba. Da yardan Allah wannan wasan na Gurmaɗa ne. Insha Allahu.
Wato kina ganin cewa za ku iya sa rai da cin wannan gasa da aka sa?
Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasan nan namu.
To sanata dai wannan wasa dai maƙasudinsa an ga cewa inda aka je jihar Kebbi ne, wanda wayannan jarumai suka je jihar Kebbi suka ciyo yaƙi suka dawo. Shine aka ce to jihar Kebbi ta taho ita ma wasa nan.
A'a, abin da nake so ka fahimta, ni kana cewa jihar Kebbi an je an yi wannan. Ni na gaya ma gidanmu a nan tarbiyya yake. Gidan Gurmaɗa a nan tarbiyya yake, kuma a nan muke sanin. A nan za ka san cewa Gurmaɗa suna da tarbiyya, kuma 'yan wasanmu suna da tarbiyya, sun san mutuncin na gaba da su.
To ai duk 'yan wasa
Abin da nake so ka gane, tsaya. Ai ka ringa la'akari da wani abu Musbahu. Kaf 'yan wasa, wala kudu wala arewa, ba wanda zai maka biyayyan da Gurmaɗa yake wa iyayen gidansa. Babu shi.
Sanata.
Biyayya shi ya sa ka ga aka kibe wa Alasan dambe. Mu mun san tarbiyyar yayanmu, yasa ko ina muka je muna tutiya da su. Biyayya, mu iyayen gidanmu ne suka ce kai su yi wasa da shi, kuma ba a yi ba. Kaga ko ta nan mun nuna mu masu tarbiyya ne.
Sanata Tawa, na ji kin yi wata magana.
Ai na ga dai duka 'yan wasan nan gabaki ɗaya za a ce duka masu tarbiyya ne, ko akwai marasa tarbiyya?
Eh to, ni dai gidana na sani, ban san wasu ba.
To ai shine na ce miki ai gabaki ɗaya masu tarbiyya ne ko?
Shi na gaya maka, ni dai gidana na sani.
In dai 'yan wasa ne duka muna musu kallon masu tarbiyya.
Eh to, ni dai 'yan wasana na sani. Kaina kuma na sani.
Shine ai muke so mu.
Yasa duk inda na je kuma ina tutiya da su, masu biyayya ne, masu tarbiyya ne.
To amma ai sai ki ce sai ki ce
An ba su tarbiyya kuma sun karɓa kuma sun koya.
sai ki ce Sai ki ce duka 'yan wasan damben nan da suke yi duka suna da tarbiyya.
Ba zan faɗa ba saboda ni iya yayana na san tarbiyyarsu, ban san wani gidan ba.
Ai ya kamata tunda su to tarbiyyar su ma wancan suna da ita ai.
Eh to, kai da ka gane haka, ni dai sanata Guramaɗa.
Ba su da ita.
Yayana Guramaɗawa su na yarda da tarbiyyarsu.
To saboda me kika ce haka?
Abin da yasa na faɗa, ai wanda ya fito a babban gida ba ma sai an gaya ma ba, alamu ya nuna.
Ya ake gane tarbiyya da rashin tarbiyya?
Yawwa, to barkanka, abin da ake nufi da tarbiyya, na gaba da kai ya baka umarni ka bi. Ɗaya kenan daga cikin tarbiyya. Kuma ka san mutuncin na gaba da kai. Biyu kenan daga cikin tarbiyya. Na uku kuma a ce bari ka bari, a ce yi ka yi. To shine tarbiyya ne a gurina.
To sanata, akwai wani wanda aka taɓa cewa ya yi ya ƙi yi, ko akwai wanda aka ce ya bari ya ƙi bari?
To ai maganan wai ka ce akwai yasa na baka amsa.
Shine ai muke tambaya.
Mu gidanmu, ni gidana Guramaɗa, yarana na birnin Kebbi, irin su babban yaya, Sale Siraja ɗakin gari. Su suka ce da yara na kar su yi wasa da Alasan, kuma kai ka ga umarni ya bi, kuma yara sun nuna masu tarbiyya ne su, kuma ba a baiwa Alasan damba ba.
A jihar Kebbi kenan.
Insha Allahu.
Eh. To wannan tsoro ne kuma ai daga baya mun ji wasu 'yan Gurmaɗan sun zo suna cewa saboda asiri ne yasa an yi asiri, shi yasa ba za su yi wannan.
Ai ƙarya ne, mu Guramaɗa ai tunda muka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba yi wani malukin da zai firgita mu ba. Asiri kai ka san shi ma.
A ai ba ni na faɗa ba.
Shi ne na gaya ma, asiri ma kai ka san shi. Ai na ka riƙe Allah ka gama riƙe makamin duniya.
To ya aka yi?
Wallahi kakka fargaban cewa wani ya isa ma wani abin da Allah bai kaddara maka ba, ƙarya yake ko waye shi. Ƙarya ne ka ce wai wani yaron Guramaɗa ya zo ne ya ce maka asiri, ƙarya ne, ba wannan magana.
To yanzu misali mun ga a baya sanata kin ɗan shashsha wahala. A yanzu kuma mun ga kina ɗan farin ciki wani zubin saboda cewa kin ga kin haɗa dakaranki a jihar Kano.
Tukunna ma.
Kamar ya tukunna?
Tukunna ma, ci gaba da magana.
Ba ki gama haɗa dakaran ba
La ilaha illallah, ai ni kuwa ban gama haɗawa ba. Kwantena ta na ma yana nan sauka kuma ai wata.
To yanzu me yake ɗan razana ki a
Ai ni yanzu a dai wannan karnin da nake ciki, wallahi in ka ga ɗan wasa na ya faɗi sai dai wani hukunci na Allah, saboda ba mai iya maka sai Allah, kuma ba wanda ya isa ya ƙwace rabon wani ya baka. Allah nan dai da ya ce rabon ka ne sai ka same shi. Ni yanzu ba abin da yake razana ni da ya wuce kullum dare da rana ne ina cikin farin ciki. Ni yanzu sanata ban da wani damuwa. Iya wayannan mayaƙan kan ma kwantena, ƙaramin kwantenan ta sauka. Yanzu ai na kawo ma bataliyan 'yan Abijan ne tukun. Bataliyan Abijan na kawo.
Abijan kika
Eh, 'yan Abijan na kawo maka yanzu.
To.
Yanzu ka saurari bataliyan 'yan Togo su ma.
A su ma Su ma za su sauko.
Suna nan tafe. Yawwa, saboda haka in ana yi zama ni wai ka ce wai menene, ai ni yanzu alhamdulillahi. Masha Allah.
To amma an ce wai
Sanata ba ta da damuwa ɓangaren wasa yanzu.
An ce ba sa Adamu Bahagon da ke su Ramadan duk suna nan.
Allah na tuba, Adamu Bahagon da ke ni na ma sa shi a lissafin wannan yaron.
Adamu?
Adamun fa. Ina sa shi a lissafi ne.
Kamar ya To saboda me ba kya sa shi a
To shi a waye da zan sa shi a lissafin 'yan wasa na? To wa kaga ya taɓa kara da shi sha da daɗi?
Na ji an ce gwanin ku bai je da daɗi hannunsa ba, Bahagon Mai Takwasara.
A'a ba Alhaji, wannan zance ne.
Kuma yanzu
Zance ne. In dai ba son zuciya za ka yi a nan ba.
A'a.
Wanda dogon kawoji ya zo.
Za mu Eh.
Dogon kawoji kai kana ɗaya daga cikin wayanda ya ɗauka a YouTube.
Na ce me?
Mutum biyu sai da ya kora su su dawo tsakiyar fili suka ce ba su yi wasa ba.
A'a.
An yi da ɗan gambo gambo da kansa ya ruga cikin fili ya fito. Sannan aka sako Adamu Bahagon Dage.
Sanata.
Shi ma da kansa ya ruga a tsakiyar fili ya ce ba zai wasa ba.
Sanata.
Na'am.
Na ga kin fara ruɗewa yanzu.
Ai ba wani ruɗewar da nake, gaskiyar nake faɗa.
Yanzu kin san tarihin damben Adamu Bahagon Dage da Bahagon Mai Takwasara? Za ki iya gaya mana nawa da nawa suke?
Ni ban san tarihin damben.
To ya za kuma Abin da ake faɗa.
To ai ni na sha gaya maka Musbahu.
Muka ji ƙaryata ko kin zama Maryam ke ma.
Na sha gaya maka abu ni ban gani da ido na ba, bana ba da
To kuma ya za a yi an faɗa ki musa?
Ai ba magana musu ne maka ba, ni dai sanata na ce maka ne.
To yanzu kin shi Adamu Bahagon Dage ne ya ce Bahagon Mai Takwasara hanyarsa ce.
Ba na ta Bahagon Dage a cikin magana na.
Kin yarda?
To yanzu ma ya kama sai mun tabbatar hanya ta ko ba hanya ba.
A maganar da ya faɗa yanzu kin yarda kenan?
Ni ban yadda ba, tunda ni ba yi a gabana ba, in an yi a gabana na ga yadda ya kaya sai in yadda.
Masu kallon mu, muna tare da Sanata Tawa, wanda Sanata Tawa ina ji ta fara ruɗewa.
Ai ba ruɗewa tare da ni.
To kawai ba ruɗewa tare da
Ni na sha gaya maka wanda na gani fa shi ne nawa ko kuma na ga bidiyo. In ban ga bidiyo ba ko ban gani da idona ba, in za mu kwan dubu da kai a nan muna ja, ba zan taɓa yadda ba. Yanzu tun da shi ya ce Bahago hanyarsa ne, to ga Bahago a jihar Kano, Allah ya haɗa. Duk wanda ya ji tsoron wani, to nan zan tabbatar da maganan da kai mun.
Ok, za ki dawo ki faɗa.
Eh, zan iya yadda, ni kuwa zan dawo ma da gudu. Ai ni duk wanda ya san na kallo ban da son zuciya kallo ai.
To sanata, me fatan ki a ƙarshe?
Fata na ƙarshe, masoyanmu na duk duniya, ya mana fatan alkhairi. Wannan gasar da ake na kwana ukun nan, Ubangiji Allah ya sa rabonmu ne na Guramaɗa. Ko da yake na ji wasu ma suna wani kace na ce akan maganan Bahagon Mai Takwasara da Alasan. Shi Bahagon Mai Takwasara kainuwa ne da shan Allah. Ya riga ya iya ya huta. Yaro baya kawo mai wargi, in ka kawo ma za mu yi maganin ka. In dai Guramaɗa ne daidai muke da kai. Kuma yanzu ba su bawa muka tuni. In ma za ku kama kanku, ku kama kuma 'yan YouTube.
A'a.
Ina nan kwantena na yana nan sauka.
Ƴan uwa, ƴan uwa.
Zan kawo tun da kai Alasan ne yanzu gwani a gabanka.
A'a.
To Ramadan yadda na mai da shi zaman benci.
A'a, tsaya mana.
Ba Alasan shi ma ya saurare ni.
Tsaya mana. Ai ba ni na faɗa ba. Ba ni na kai To ke ma kanki Eh, sai ake ma kin sha faɗa da bakin Nan a gaban mu mun zo suna miki rawa, suna nuna ki kin taso kin
Ni a bakin ka na ji. Ni yanzu a bakin ka ne. Ni a bakin ka ne. To yanzu mutum ya man rawa mana.
A to ki yadda shi.
Mutum ya yi rawa mana yanzu.
A to yanzu
Dama ya ƙaryar yaro sai a gida, in ya je dawa ya zama nama.
A yanzu
Ai dama rawar da suke yi rashin irin su Bahagon Mai Takwasara, irin su Dogon Zarka, irin su yara yaran nan dai na yanzu da nake da su, ai rashin irin su ne a gidan. Yanzu ka ƙara da an zo gaban sanata an wa sanata rawa.
Yanzu ba za a miki rawa.
Mutum ya zai min rawa.
Kin hana rawa kenan.
Mutum ya zai min rawa ya ga rawa a Mutum ya zo rawa gaban sanata ya ga yadda za a rawa banjo da shi tsakiyar.
Kin hana rawa kenan. To za mu jira ido mu gani, mu sani ba dai yanda
A da yardan Allah. Kuma sannan masoyan ne muku albishir, annoban arewatawa da kudawa shi ma a ba mu nan da 'yan sati guda. Wato shi ne babban dodo, yaro mai lokaci wanda duniya yake yi da shi yanzu, Bahagon Ali Kansila. Ni sanata kun san bana alƙawarin da ba zan cika shi ba.
Babu an kansila babban ko ƙaramin?
Yana nan tafe babba. Yana nan tafe, sarkin 'yan dambe na 'yan Katsina ba. Yana nan tafe zai sauka jihar Kano. 'Yan kallo da a baku labari gwanda ku bayar. Yana nan saukowa gidan ɗan Liti. Babu Ali Kansila babba, dodon kudu, dodon arewa. Saboda haka da a baku labari gwanda ku bayar, gidan damben ɗan Liti. Ku bani nan da sati ɗaya. Yardan Allah iya nan tafe.
Yana nan zuwa. To.
Duk wani mara kunya arewa ko kudu sai ya zo a zuwa fafata a jihar Kano. A yi lafiya gama lafiya.
Sanata, a ƙarshe akwai wata gasa wanda wato Umar Mai Kaji wanda yake duk junction hanyar shiga Mina wanda ya kawo wannan gasa gidan wannan TV namu, ya ce duk wanda ya zo wannan interview in Allah ya yarda a masa wannan tambaya ta kacici kacici, idan ya ci wannan gasa za a bashi kaza dan kwaleliya, in ji Umar Mai Kaji. Ba mu sani ba ko sanata ta shirya mu gaya mata wannan abu na Umar Mai Kaji.
To Allah ya sa muna cikin masu rabonci.
Abu guda biyu ne ya faɗa, in kin faɗi ɗaya, in kin ci ɗaya za a gaya miki ɗaya, in kuma daga ɗaya kika faɗi ma ba sai an gaya miki ɗaya ba. Ya ce a gaya miki wai mage bayan mage, mage gaban mage. Ko wayannan magunan ƙwaya nawa ne wayannan magunan Magen ƙwaya nawa ce?
To yanzu tun daga kacici kacici kace wannan maganar mage bayan mage gaba bayan mage. Na bar muku kajin ku ci, ni ba zan iya baka wannan amsa.
A kin faɗi kenan.
In ma na faɗi kai ka jiyo.
A'a, in kin faɗi ai misali Umar ne ya kawo wannan kyauta.
Ai ba magana Ai shi na gaya maka ni Mage gaba mage baya.
Eh, da yawa an faɗi.
Tunda maganar mage ce an ban maka ba sanata da mage.
Kin kasa kenan. To Umar, sanata ta faɗi.
Na faɗi,
Wannan interview da kika yi da ka kawo kake cewa duk wanda Allah ya sa ya ci wannan gasar za a ba shi wannan dan ƙwaleliyar kaza.
To ni ai na ɗauka ma za ka ce mai interview ɗan wasa na.
Tunda Allah ya sa sanata ta kasa.
Interview ɗan kaza. Ni ban kasa ba. Kawai ba na son to ya za a yi?
To in ba haka ba mai to abu ya babu mai takara ma an masa ya faɗi. Ali Ƙarfi Bello an masa ya faɗi.
To ni sanata ba zan iya ba da To na faɗi.
Ke ma kin faɗi kawai kina ta rarrage ne.
Eh, na faɗi. Eh, na faɗi.
Umar, sanata ta kasa cin wannan gasa. Saboda haka A Samira tana nan.
To tun da sanata ta kasa, Samira na nan ba mamaki ita za ta iya.
To ita a to ai ita Samira ƴar Zaria ce, su kuma ƴan Zaria dama an ban da cin gurasa ba mu da suke zuwa Kano. Yanzu dai za mu gayyaci ƙawartu wato sanata Tawa Samira, ita ma wacce za mu ɗan tattauna da ita a wannan lokaci. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, muna ƙara gaya muku cewa kun ji mana sanata Tawa inda ta faɗi a wannan gasa wacce shi Umar Mai Kaji ya sa a cikin wannan gidan dambe, Umar da ke Dukko Junction, Umar Mai Kaji. Wannan kaza dai sai tsalle take ita kaɗai, ya rasa wanda zai cinye ta a wannan gida. Amma sanata ta ce ga gwanarta wato Samira, ba mu sani ba Samira dai ita ma an ce ƴar gurmaɗa ce. Samira, sannun ki da zuwa.
Sannun ku.
A ki ɗaga murya fa.
To sannun
Kin san su ƴan Zaria ba abin da suka yi an ba da cin gurasa suke zuwa Kano ba. Sai da kin zo to yanzu muna so ki ga masu saurare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Daga ina ma kike tukun?
Al'umma na duk duniya, ina ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya. Sunana Samira daga Zaria.
To, Samira daga Zaria. Ba ma sai kin faɗa ba, manta ne ma na ce ki faɗa daga ina, kowa ya ganki ya san ƴar Zaria ce. Saboda su ƴan Zaria idan sun shigo jihar Kano an san ba wani abu ne ke kawo ƴan Zaria ba sai cin gurasa. Wannan gurasa kuma ina ji ban sani ba yanzu tana nan an loda miki ita da yawa wacce zaki tafi da ita. Ko ba haka ba?
To a gaskiya masu kallo, ni dai na zo Kano ba wanda ya taimake ni da gurasa ko yanka guda, domin ta ƙare, masu sallafi suke nema. Maganar gurasa dai a Kano babu. Ni fulawa ma har yanzu na hange ta a shago ana lura ma masu biredi.
A'a.
A maganar gurasa dai ni ban samu gurasa ba.
tsaya.
Babu wanda ya mun karar
To yanzu da gurasa za ta yi magana, wancan kwanan da kika gama cin gurasa gashi nan a nan gidan TV ma da gurasa aka sauke ki.
Ɗan ya ce fara da mai ce ya ci.
Ballantana.
Ka san shi ɗan Kano daga fara da mai sai mai da yaji.
To
Sai ruwan Lipton. Shi ne abincin Saboda gurasa ta fi ƙarfin
masu kallon mu su zage zage inda kun gansu a Kano to akwai abin da ya kawo su. To masu kallon mu, Samira ga ta ita ma ƴar gurmaɗa ce. Samira, ke kuma da me kika zo mana da shi yau?
Wallahi na zo Kano kuma na zo Kano da farin ciki kuma zan tafi da farin ciki.
Kamar yaya kenan?
To na zo Kano in duba yara na kuma na ga wasa, alhamdulillahi. Wasa yana yi min yanda nake so, ina cikin farin ciki. Tunda na zo Kano ina farin ciki, alhamdulillahi. Allah ya dafa mu Gurmaɗa saboda dama da Allah muka dogara. Kuma muna ganin nasara. Kuma muna kai.
Amma a baya kin ɗan yi mantuwa. An ce Samira ke ce mataimakiyar Hajiya Ramatu Jaji.
Hajiya Ramatu.
To ba mu sani ba Hajiya Ramatu Jaji tunda ta fece ita ma duka yayi duka ta fece ta tsallake ta bar wato ta bar ma Najeriya gabaki ɗaya saboda an sawo ta a gaba. Kin san an ce tunda aka sa Ramatu Jaji a gaba sai dai ku dinga jin ta tana gata nan gata nan gata nan gata nan, ina ta kasa dawowa wato Najeriya saboda tsabar wahala da take sa, kamar yadda sanata ita ma a baya ta ɗauki niyyar guduwa daga jihar Kano, Allah ne ya sa bata gudun ba ta zauna. To yanzu misali ke ce wakiliyar Ramatu Jaji.
Gaskiya ne.
Kuma Ramatu Jaji bata ji da daɗi ba, amma kuma ke ga kin zo kin haye kan kujerar Ramatu Jaji. To ke ya kike tunanin wannan?
A maganar gaskiya Hajiya Ramatu ba ta yi gudu wai dan ta ji tsoro ba.
suna kallon
Ai mace ne mai kamar maza, kwari ne babu. Hajiya Ramatu ta fita nema saboda mai marayu dole sai ya fita ya nema. Nema ta fita yi marayu su samu abin da za su ci. Amma ai a Najeriya har yanzu babu ɗan damben da zai yi wasan da zai tada ma Hajiya hankali. Babu shi. Babu shi.
A'a, kar fa ki manta Akwai Kudawa, Akwai Kudawa, akwai Jamawa.
Babu shi. Kudu ne, Jamus ɗin ne babu. Da Jamus da Kudu ni duk ban ga 'yan wasan da za su tada ban hankali ba ma, ni yarinyar ta barantana ita. Ba ɗan wasan. Ni yarinyar ta ma ban ga ɗan wasan da zai tada min hankali ba barantana ita.
Yanzu gwanaye su waye kike ji da su a gwanayen ki?
Ni gaskiya a gidan Guramaɗa duk yaron da zai taka dambe ina fari da shi. Kowa gwani ne.
To yanzu damben wa kika fi so a cikin yaranki?
Ai yara na duk wanda ya taka dambe ina kallon ta daidai ne.
Eh.
Duk wanda ya dambe ina farin ciki.
Na ji kina farin ciki. Ai misali dole yanzu misali za a ce akwai yara akwai manya. Haka ne?
Akwai yara akwai manya, tabbas haka ne.
To misali damben waye ya fi burge ki?
Damben waye fi burge ni a cikin yara na?
Yawwa.
Gaskiya duk a cikin yara na ina dambe, hasali ma damben da nake fargaba nake kullum nake roƙon Allah kar ya kawo faɗuwan shi gabana ina kallo yaro ɗaya ne.
Waye?
Saboda idan ya faɗi a gabana zan ɗan ji jiri. Saboda bana son faɗuwan shi, Bahagon Zayyanu.
Ok, kina ba kya so Bahagon Zayyanu?
Bana son faɗuwan shi kuma har yanzu Allah bai nuna min ba.
Eh.
Gajere ka ci uwar dogaye.
To su sauran in sun faɗi ba za ki damu ba?
Duka ina damuwa.
A.
Ai ka ce gwani na wanda na fi ji in ya faɗi ya nake ji.
To shi ne wannan, shi ne Bahagon Zayyanu ne kaɗai gwanin ki.
Shi ne na Bahagon A'a, dukkan su gwanaye na ne.
Su sauran A'a, ai kin faɗa kuma duniya ta ji ai.
To ai ka ce wani na fi, ai dole ko ƴaƴa in ka haifa a cikin ko 12 ne kai ka samu ɗaya wanda ya fi shiga cikin rayuwa.
To yanzu dai Bahagon Zayyanu ya fi shiga ranki, ai yanzu nake so ki gaya duniya.
Bahagon Zayyanu ya shiga rayuwa na.
Ya fi, ai ba wai ya shiga ba, ya fi, sai kin gaya duniya ta ji, ya fi shiga rayuwarki.
Ya shiga rayuwa na sosai, ina son damben ina son damben Bahagon Zayyanu a rayuwa.
Da ake kike tantancewa mutane ba ya shiga ba. Sai ki ce ya fi shiga, ai masu kallo su muke so ki gaya wa.
To ya shiga cikin rayuwa na, ina son damben shi.
Ai yanzu ba su gane me kike nufi ba, ya fi shiga.
Sun fahimta mana.
Sai kin ce ai ya fi, kin san ko za in za ba wasu kuka iya ba.
A'a. To
Ki ce ya fi shiga ranki. Haka ne?
To shi kenan, ni dai na faɗa na ƙara, ya shiga raina damben shi, ina son damben ya.
To kun ji Bahagon Zayyanu ta fi son dambensa saboda sauran ba ta son damben.
A ina wallahi ina son damben yara na duka, ina fari da su saboda ban da rago ban da kasa a yara na, sai dai faɗuwar dambe ta zuwa ɗaukar
Ta zaɓi ɗaya. To Samira, yanzu duba da yanayin lokaci, me fatan ki da ƴan gurmaɗa na ƙasa?
Fata na da ƴan gurmaɗa na ƙasa, shuwagabanni na, ina ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya. Muna neman bara da addu'a a gare a wajen iyayen gidanmu, Allah ya taimaka ma ƴan wasanmu, Allah ya ƙara nasara, su kuma Allah ya ƙara ba su ikon da za su ci gaba da yi ma ƴan wasanmu addu'a.
To masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Samira, wato ƴar wato garin Zaria, wacce ta shigo jihar Kano, wacce wato ta ci gurasa ta goge bakinta kuma tana cewa wai bata ma ci ba. To a wannan lokaci insha Allahu rabbi ku biyo mu, so nan gaba za mu tafi gidan wasa yanzu inda za a kawo muku wasanni kamar yadda kuka sani.
Ban ci ba.
Kar ku manta muna sayar da shaddodi da takalma da maganin sanyi. Duk garin da kake so za a kawo ma in Allah dan kai mana waya za a kawo maka wannan maganin sanyi namu in Allah ya yarda. Mun gode.